Malam, don Allah ka bani shawara yadda zan yi na tuba, na yi wa Allah laifi. Na san ko baya so na yi da na sani, kuma insha Allah ba zan sake ba. Mutane suka yaudare ni har na faɗa musu. Don Allah malam, ya zan yi na tuba? Wallahi ba zan ƙara ba. Ai ba za ka ƙara nan ba, shine sharaɗin tuban ma. Wa shuruɗin taubatin nadam. Duk abin da mutum zai faɗin bai ji cewa ya yi ba daidai ba fa, ba za a shirya ba. Sai za ka ga ko a kotu idan mutum ya amsa laifinsa yana samun sauƙi. To a gaban Allah in dai ba wuta ka shiga ba, ka amsa laifinka a duniya, fa atarafu bi zambihim, sai ka shiga wuta kuma ka ce ka amsa laifinka, Allah ya ce banda wannan. Amma a nan duniya ka amsa laifinka, wa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata wan niyyatu Allah ya'uda ila zambin fima baqi alayhi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'ati. Wala yahillu an yu'akhkhira at-tauba. Baya halatta ka ce to ni na tuba na dawo, na tuba na dawo, don haka na daina tuban. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah, fa inna min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. Saboda abu uku ake so mutum ya bayan yayi laifi: annadamu ala ma fata, wal istighfaru, wal hasanatul mahiya. Kai nadama, sannan kai nazari me ya jawo kai laifin, sai ka gano abokin can ne, sai ka je ka ce kai mu kwance. Asa muna yara kai tsaye ake kwancewa. Mun sha kwancewa da abokai, ko mu zo mu ɗaura, ko da aboki da ji mun kwance ya fi so 100 da shi mun ɗaura. Da mun samu matsala da shi sai mu haka da ɗan yatsa sai mu kwance. Duke ya kama gaban sa, kama gaban. In kuma haka za ka shirya mu sai mu zo mu ɗaura. To kawai ku kwance. Duk wanda ka gano shi ne sababin faɗawar ka laifi, shi abota da shi ne yake ja maka, kawai ku kwance. Ko ka gano a'a, ai kuwa kasancewa wannan wayar ce, sai ka sai da ita, ka sai kani ban ɗaki, ka daina WhatsApp ɗin, ka daina shiga social media, ka watsar, ka wai wata 6 ba kai ba. Ko ka gano a ai zama na unguwar can ne, sai ka tashi ka koma ta unguwa, ka sai da gidanka ka koma ta unguwa. Ce jama'a akwai mai siyan gidana, zan tashi. Shi duk unguwar mutanen banza ne, sai ka tashi ka koma ta unguwa. Ko da gidanka ya yi arha ka sai da shi, don an ce inna matar husul buyutu wa tagalu bi jiraniha. Gida yakan yi tsada ne ko ya arha a unguwar da yake. Akwai inda zaka sai da gida ɗaya ka je wata unguwar ka sai 100. Akwai wanda zaka siyar da gida 100 ka je wata unguwa ka sai gida ɗaya. Ko? To, saboda haka ashe wato sai ka siyar da gidanka ka koma wata unguwar, ka tashi ka koma inda ka san mutanen kirki, ko da bai kai tsadan naka ba. Ka ji an ce nan unguwar ana zaman lafiya, ana da tsaro, ana da sa ido, ba a barin yara suna, sai ka ce zan sai gida a gurin. A sai ka gano wannan sana'a ce da kake yi a cikin abokan sana'a suke ja maka, sai ka canza sana'a ko ka canza kasuwa. Saboda daga cikin sharaɗin tuban da ba za ka koma ba, ka rabu abin da ke jawo maka abin. Amma in kana tare da abin da ke jawa, yau da gobe sai ya sake janka. Ka gano wannan dish ɗin nan da sa gida, sai ka kukkulle su, ka ciccire, sai me? Ka gano rashin zuwa sallah ne, sai ya zama sallolin nan biyar kai alkawari duk abin da kake aka kira sallah za ka aje ka tafi masallaci. Ka gano ashe ma rashin kyautata mahaifiyata ce, sai ka je ka kyautata mata. Duk abin da ka gano shine sababin da ya raba ka da Allah ko yake so ya raba ka da Allah, sai kai ƙoƙari ka gyara wannan abu.